An dakatar da wani farfesan ilimin zamantakewa a Masar bayan zargin da aka yi masa na yin ɓatanci ga Annabi Muhammad (SAW) yayin da yake gardama da ɗalibansa kan batun aure a Musulunci, da kuma bayyana ra'ayinsa a kafar sada zumunta kan zanen ɓatanci da mujallar Charlie Hebdo ta yi ga Annabin. Ɗaliban koyon ilimin zamantakewar sun bayyana ɓacin ransu kan irin kalaman da Farfesa Mohammad Mahdi ya yi yayin da yake bayyana ra'ayinsa. Tun da farko dai, ɗaliban sun zargi Farfesa da yin kalamai marasa daɗi kuma na cin mutuncin Musulunci yayin da yake koyarwa a aji. A wani bidiyo da aka yaɗa a kafofin sada zumunta, an ga Farfesa Mahdaly na caccakar ayoyin Alƙur'ani a yayin da yake wata tattaunawa kan batun aure da biyan sadaki da kuma saki a Musulunci. Daga baya kuma sai ya yi sa'insa da ɗalibai a lokacin da yake koyar da su a aji, a yayin da suka nemi su taka masa birki kan irin kalaman da yake yi, inda suka ja masa kunne kan cewa ya daina haɗa kalamansa da Alƙur'ani. A wani bidiyo na daban kuma, an ga farfesan na caccakar yanayin zamantakewar Musulmai, inda ya ce abin da suke yi ba shi da asali, har ma ya kawo misali da auren mata tara da Annabi Muhammad (SAW) ya yi, kuma ya yi kakkausar suka ga Annabi a kan hakan. Wannan katoɓarar da farfesan ya yi kan batun caccakar ayoyin Alƙur'ani da kuma nuna goyon baya ga kalaman shugaban Faransa wato Emmanuel Macron ya harzuƙa mutane da dama musamman a kafofin sada zumunta, inda suke ta caccakar farfesan. A can gefe kuma, wasu daga cikin masu amfani da shafin Twitter sun alaƙanta farfesan da mutum mai lalurar taɓin hankali. Wasu kuma na da ra'ayin cewa kwata-kwata ba shi da addini kuma bai yarda da Allah ba. Daga baya dai farfesan ya ba da haƙuri a kan abin da ya yi, kuma ya goge rubutun da ya yi a kan Annabi. Sai dai ministan ilimin gaba da sakandare a ƙasar ya bayar da umarnin dakatar da Mahdaly kuma ya bayar da umarnin ƙaddamar da bincike a kansa. A yanzu dai wannan bawan Allahn ya ba da haƙuri, hakan yana nuna cewa ya yi nadamar abin da ya aikata. Ai dama duk wani wanda ya yi kalaman ɓatanci ga Annabi to tabbas zai ga abin da zai biyo baya, domin tamkar mutum ya yi shuka ne, kuma idan har mutum ya yi shuka to dole ya jira ya ga abin da zai girba. Shi ya sa muke ƙara kira ga mutane, idan har mutum zai yi shuka to ya shuka alkhairi. Mu dai za mu ci gaba da yaɗa addinin Allah har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Kuma ina fatan za mu dinga kiyaye harshenmu a koda yaushe.